بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Ramadan, hijira 1443, kuma 28 kenan ga watan 4 2022, a wannan masallacin Juma'a na 13 da ke nan Gwarje Kada Fari Kudu, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan mu'assisinta Sheikh Ismail Idris. Allah ya wa iyayenmu mata da maza da 'yan uwanmu gafara da suka gabata. A sauran kanne da yayi duka, Allah ya ji kansu. Jagororin wannan ƙungiya daga ƙasa, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da mai su taimaka masa a dukkan matakai. Sauran maluma da suka tafi garuruka da dama, wasu sun daddawo gida, wasu suna hanya, wasu za su rufe yau. Waɗanda suka dawo, Allah ya karɓi aikin da aka yi. Waɗanda za su dawo, Allah ya dawo da su lafiya, su ma ya karɓa. Mu ma da za mu rufe yau, muna fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana. A jiya mun kwana akan aya ta 108 ko a 107 a cikin Suratul Anbiya'i. Za mu ci gaba zuwa inda Allah ya nufa mu kai, in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Bayan an gaya mana aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama rahma ne ga talikai gaba ɗaya, shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutane: qul innama yuha ilayya, ce ni ana mun wahayi ne. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ana mar wahayi, ma'ana ana so a nuna mana shi ma manzon Allah ɗin mutum ne irin ku, bambancin ku wahayi, kuma yadda wata aya ɗin ta tabbatar da haka: qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya, ka ce ni ma mutum ne mai jiki irin jikinku, amma ni ana mun wahayi, ku ba a muku wannan wahayi. Watan ayoyi guda uku ne suka zo da irin wannan siyakin, kuma akwai abin da suka fitar. Aya ta farko watan qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Aya na biyu: qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiru. Amma a nan sai ba basharun din, ce qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ita wannan ita ce ba ta da bashar. Malamai masanan Alqur'ani suka ce abin da ake yi shine mutum zai fassara qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Nan an kore shirka ne, daman shi ake fara korewa. Amma aya ta biyu, qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiru, mana bayan kun koyi shirka kuma ku yi istiqama kenan, kar ku kauce. Kaga fastaqimu ilayhi wastaghfiru, in kun yi istiqama kuma ku ci gaba da istighfari dan kashe dan ya zamar da ku. To a nan kuma qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fa hal antum muslimun. To da aka ce ku tabbatan kun miƙa wa Allah wuya, ma'ana aslamna ya rabbana.
Na fata mun gane yadda za a fassara. Ma'ana duka tunda ayoyin siyakin su ɗaya ne, to zaka duba ya waccan siyakin tana ƙarfafa wannan ne, wannan siyakin na ƙarfafa wannan, wannan kuma duk tana ƙarfafa su gaba ɗaya. Abu na biyu kuma, idan kun lura da siyakin ayar, qul inna ma yuha ilayya, qul inna ma bi kasri, bil kasr aka ce qul inna ma yuha ilayya, sai aka ce kuma annama. Da yanda ya dace qul inna ma yuha ilayya innama, kamar duk sauran ayoyin haka ne, qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, ce annama. Samun sabanin fataha da kasra yana iya kawo sabanin ma'ana. Malaman Qur'ani suka ce idan aka samu siyaki irin wannan, inda aka samu mai kasra da mai fataha, to akwai bambancin da yasa aka yi haka, tunda da siyakin ya kamata ya zama ɗaya, in annama annama, in innama innama. Amma sai Allah ya ce qul innama yuha ilayya, ka ce musu ni ana mun wahayi ne. Ma'ana idan ya zo da kasra yana nuna abun da hankali bai jahilce shi ba ne. Cewa qul innama ana basharun, duk kafiran duniya sun san manzon Allah mutum ne, musamman kafiran Makka, dan sun rayu da shi, sun san gidansu, sun san mu'amalarsa, sun san shi mutum ne ba aljani ba. Yace qul innama ana basharun mislukum. Nan kuma qul innama yuha, duk da an goge bashar din, amma duk kafirai sun san an yi wa Annabi Isa wahayi, sun san an yi wa Annabi Musa wahayi, suna da sanin wannan. Musun ba suna musun wahayin da aka yi wa manzon Allah ba, suna musun me yasa aka ba wa manzon Allah ne. Ina fata mun gane. Fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. To duk abu shi yasa shi ya zama da innama, abin da hankali bai kore ba, hankali bai jahilce shi ba, kuma hankali bai yi musunsa ba. Amma sai aka ce annama ilahukum ilahun wahid. To a nan ne gardamar take. Tun da daman duk rigimar da aka yi da su akan ba za su bauta Allah shi kaɗai ba ne, suka kyamaci abun. Wa idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun aj'ala al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. To wannan kaga sun kore wannan, ko sun kore shi da jahilci ko sun kore shi da gangan. To shi yasa shi sai ya zama annama, bai zama innama ba. Jama'a, na fata mun gane wannan. To shi yasa kaga siyakin, kada wani ya tambaya ce to ya za a yi dukan su ya kamata su zama innama. Akwai dalili. Shi Qur'ani idan aka samu ƙari kaɗan ko ragi kaɗan, to ma'ana na canzawa. Ka samu ƙari kaɗan sai ma'ana ta canza, ka samu canji ragi kaɗan sai ma'ana ta canja, kai ka samu tabdili kaɗan ma sai ma'ana ta canza. Kaman qul huwallahu ahad ne, kaman ahadu da wahidu ne. Mun gane ko? Qur'ani yana da bambanci da ahadu da wahidu. Mun gane ko? Yawa, wahidu wani abu ne da yawa, amma ahadu ba wanda ake amfani da shi sai Allah shi kaɗai. To qul inna ma yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fa hal antum muslimun. Kun sallama, kun miƙa wuya ma Allah haka? Ya Allah, mun sallama. Fa in tawallaw, idan kuka juya baya, fa qul azantukum ala sawa, kace na muku shela mu yi kankan kan da ku. Ma'ana ala sawa'in shine in kun shirya yaƙi ni ma na shirya, in kun shirya a zauna lafiya na a zauna lafiya. Ma'ana duk yanda kuke nima ina nan. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbith ilaihim ala sawa. Ya ku yi kankan kan, in sun ce a zauna lafiya shikenan a zauna, in sun ce ba zaman lafiya to kar a zauna lafiyan, a ci gaba da bugawa. Amma wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Idan suka ce a'a ya Muhammad, a zauna lafiya, Allah ya ce ka karkata a zauna lafiyan, ka dogara ga Allah, ba komai. Amma duk wanda ya zo ya nuna ma yatsa, to kai ma nuna mar. Shine idan na gaya muku Allah ya ce kaza sai kuka juya baya, faqul azantukum ala sawa, na ce mu yi kankan kan da ku, ba wani damuwa. Kun zaɓi yaƙi a buga, in kun zaɓi zaman lafiya a buga, duk wanda kuka zaɓa na zaɓe shi. Duk da cewa ba a son yin yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tatamannaw liqa al-aduwi, kada ku yi burin ayyaki, in ta ɓaci sai an yi, fasbiru annal jannata tahta zilalis suyuf, sai ku yi haƙuri, aljanna tana ƙarƙashin inuwan takobi. Amma dai yaƙi ba son sa ake ba, shine mataki na ƙarshe. Kenan juya baya, duk waɗanda aka musu wa'azi suka juya baya sai sun gamu da abubuwa da yawa. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Idan aka musu wa'azi suka juya baya, to suna cikin tatsage, su ma ba za su zauna lafiya wuri guda ba. Fa in tawallaw fa qul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa samud. Idan kuka juya baya, ina muku kashedi kada tsawa da masifa da girgizan ƙasa irin yadda ya samu Adawa da Samudawa ya same ku. Ma'ana dai idan an yi wa mutum wa'azi, lalle ya karɓa ya bi. Idan bai bi ba, rashin karɓan bin zai dawo kansa ne, bai shafi mai wa'azin ba. Wa in adri, kuma ni ban sani ba, a qaribun ki ba karanta ba ko?
وإن أدري أقريب وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Bacci ya ɗauke ka ne fa. Wa in adri a qaribun am ba'idun, ni ban sani ba wannan abun da ake muku alkawari da shiwa na za a gwabza yaƙi kuma na tabbata zan samu nasara a kanku, a qaribun yana kusa-kusa ne, tabbas za a yi shi, am ba'id, ko kuma yana nisa, matu aduna abun da ake muku alkawari da shi. Wasu malamai sun ce shine Badar kenan. Kafirai sun zo sun tada rikici a gari Makka cewa za a je Badar, su ne 'yan ƙasa, su ne 'yan gari, su ne manya, su ne da jama'a, su ne da makamai, za mu kashe Muhammadu mu sha giya, 'yan mata su yi waƙa. Shikenan, ce to shikenan, Allah kai mu lokacin 'yan waƙa. Gabata yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai abun hawansu ma karɓe-karɓe ake, mutum 313 ran 17 ga watan Ramadan. Su kuma ga yawa, ga gadara, ga ƙarfi, ga wadatan abun hawa, wajen mutum 1000 ko sama da haka. Aka zo aka gwabza yaƙi, ba a je ko ina ba, an kai 70 lahira, an kama 70 saura. Sai mutum ya juya zai tsere, in ya ga matarsa sai ya tsaya, ya ji a fille markai. Allah ya ce masa wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Lokacin da ka ɗauki kasa kake jefawa, idan kowane arni ya cika da kasa, ba kai kai ba, Allah ne ga dama yayi. Sai gashi Allah ya ba mumine nasara. Ina bayanin kashe mumine? Babu, an kashe mutum 13 kacal. Ina bayanin kama su a mazanin fursunonin yaƙi? Babu. Ina maganan giya? An jefar da ita. Ina maganan rawa? Ba ta. Ka game ya ce ban sani ba abin zai zama a kusa ko a nesa, wannan abin da ake muku alkawari, amma dai zuwa zai zo, kuma ya zo shi, kuma Allah ya taimaki musulmai akan kafirai. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ya ce na taimake ku a Badar kuna makaskanta. Wazkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibat la'allakum tashkurun. Allah ya ce ku tuna kuna ‘yan kaɗan, kuna jin tsoron kama a buge ku a bayan ƙasa. In ka zo ka ce kai musulmi ne, ba za a doke ka, kana jin tsoron ka bayyana. Allah ya tattaro ku, ya ba ku ƙarfi, ya ba ku abubuwan hawa, ya ba ku matan aure, ya ba ku gidajen zama, ya ba ku kuɗi, ya ba ku daula. Ko za ku gode ma Allah? Jama'a, waye wannan in ba Allah ba? Kaga Allah ne mutum ɗaya ya zo ya gallabi duniya, in bayin Allah ba wa isa wannan? Duk duniya da manzo Allah shi kaɗai ne musulmi. Kowa ka gani arne ne sunan shi. Mace tadda kikirji ta ce ta musulunta. Aka sake motsawa, namiji ya musulunta. Aka sake motsawa wani, gaba ɗaya musulmai ba su wuce biyar ba. Ana ɓoye-ɓoye a Darul Arqam ibn Abi Arkam. Abu yana ta tafiya. To yanzu kullum musulunci karuwa yake.
To sai nan gaba ma, wa ra'aitan nasu yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nan gaba za sai kaga daula guda ta kafirai ta zama musulma. Ba ku ga ana nuna wa umara ba, wata yar gabar musulunci a Indiya, yar gaba ta ƙarshe ta ƙarshe ta musulunta, sai ga ta umara. Kenan ta ajiye gaban kenan. An nuna wani shi ma riƙaƙƙen ɗan rawa na gasken gaske, shi ma ya watsar gashi a umara. Ra'itan nasu yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sai mutane su ta shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a. Wannan auren Allah mai sauƙi ne, dan addini na Allah ne. Allah ka taimake mu. Innahu ya'lamul jahra min alqawl. Allah yana sanin abin da ake bayyanawa daga magana. Wa ya'lamu ma taktumun. Allah yana sanin abin da kuke boyewa. Duk an kawo shi da fi'ili mudari'i litajaddud, saboda sabuntuwan abu, cewa Allah yana sanin abin da kuke bayyanawa na magana. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Da wanda ya bayyana magana da wanda ya ɓoye, duk Allah ya ji. Amma kun ga ayoyin wannan, sai aka ce innahu ya'lamul jahra min alqawli. Allah yana sani abin da aka bayyana, ma'ana ya sani da, yanzu ma yana sani, zai ci gaba da sani. Wa ya'lamu ma taktumun, yana sani abin da da kuka ɓoye, wanda ko ɓoye yanzu yana sani, jan gaba zai ci gaba da sani. Amma can sawa'un minkum man asarra alqawla, duk ɗaya ne da wanda ya bayyana magana da wanda ya bayyana, da wanda ya ɓoye magana da wanda ya bayyana. Waccan ayan ma wa asirru qawlakum aw jharu bihi, duk ɗaya ne wanda ya bayyana magana a wanda ya ɓoye magana da wanda ya bayyana. Me yasa aka kawo ɓoyewa, aka ce Allah ya san na ɓoyewa, sai aka ce kuma ya san na bayyanawa? Ai wanda ya san na ɓoyewa, to da ba sai an ce ya san na bayyanawa ba. Ko ba haka ba jama'a? Wanda ya san abin da yake ɓoye kam, to da kar ai magana wanda yake bayyane. To ayoyin sai suka zo biyu, sai suka yi siyakin ya san na ɓoyewa, ya san na bayyane. Ɗaya ta yi magana ya san abin da kuka bayyana, ya san abin da kuka ɓoye. Wannan an yi shi ne don a tare gardama. Da duk ayoyin nan Allah ya yi maganan cewa ya san abin da mutane suka ɓoye, ya yi shiru bai yi magana ya san abin da aka bayyana ba, masu tanakudi da sai sun ce iya abin da Allah ya sani ɓoyayyen abu ne, amma ku ɗaga sauti baya jin wannan. Da sai Allah ya kada su ta ko'ina, ya ce yana sanin abin da suka ɓoye, yana sanin abin da suka bayyana. Ya ce kuma yana sanin abin da suka bayyana, yana sanin abin da suka ɓoye. To ina ne yanzu bakin magana? Babu kenan. Ƙur'ani babu littafin da yake da rabtu ya ɗaure magana ta inda ba yanda za a yi mai suka ya soke shi. Wallahi ba abin da yake da shi fiye da ƙur'ani. Duk yanda mai suka zai shige ya zaga, ya zaga, ya zaga, ya soki ƙur'ani, Allah bai iya ganewa. Bature ya zo ya ce, yaya za a yi Allah ya ce shi kaɗai ya san wasu abubuwa? Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Yace bai da wannan maganan ba. Ilimin tashin alkiyama na wurin Allah. Allah shi ya san lokacin da ke saukar da ruwan sama. Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Ba ran da ta san aina za ta mutu, ba ran da ta san me zai faru gobe. Sai ya ce a'a, ya ce abin da ke cikin mahaifa ga likita ya sani, ruwan sama ma gashi an sani. Ce to ɗan gardama, a likita a yanzu a mafi rinjayen abin da likita yake sani man yake sani ba ma ba ne, saboda shi bai san larabci ba, saboda ma tana nuni ne ga wanda abin da bai da hankali, amma man tana nuna mai hankali ne. Lokacin da jariri ya kai halitta to man ne, amma maniyi ma ne. Kun gane ko? To wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya ce Allah ya san abin da ke cikin mahaifa. Ran da mani ya shiga mahaifa, Allah ya san me za a haifa. Amma kaga har mala'ika sai ya tambayi Allah, ya Allah, namiji ko mace? To ka kaddara Ko da wani technology nan gaba da ci gaba zai zo, ran da maniyin ya zo a gane me za a haifa, wallahi sai Allah ya yarda. An sha samun likitoci a je kai wata mata, likitoci suka ce bayan sati 2 za ta aihu, ba ta isa gida ba ta aihu. Kaga an faɗi kenan. Kai, akwai matar da suka ce yan biyu za ta haifa, da ta tashi haifa sai ta haifi wani halitta kaman kadangare. Ba ɗan, ba ɗan, sai Allah ya kawo wani halitta. Ba Allah ne wannan ba? To ina maganar likitan yake? Sau nawa suke cewa za a yi ruwa? In kuna sauraro a gidan rediyo ko insha Allah ba sa cewa yau za a yi ruwa, shiru. Ba raba su ce mana za a yi kwana 3 a jere ana zabga ruwa da Gombe da ina ba, ko ba abin da aka yi. Haka sun yi ƙarya kenan. Shi yasa in ji Imamul Qurtubi, idan aka samu masani ya ce idan bakin nonon mace na ɓangaren hagu ya yi kaza, adatan mace ake aihuwa, in na dama yi kaza, namiji ake aihuwa. Sai ya ce abin da aka fi yawan gani, sai ya ce ya aikata makaruhi. Ce amma in yi haƙiƙa ne haka zai faru, to wannan ya fita daga musulunci, ne ya shiga haƙƙin da ba nashi ba. Haka masu hasashen suka ce bisa ga ilimi kaza da kaza, in Allah ya yarda yau za a iya yin ruwa, to shikenan sai a je a haka. Amma in suka ce yau za a yi ruwa, to wannan sun kauce layi mai girman gaske. Dan Allah shi yake da ikon ya saukar da ruwa. Sun sha faɗa ba a yi ba, sun sha faɗa za a yi. Kamar masu ilimin falaki ne, ya su ce muku ba yanzu kun ga sun cika duniya da cewa ba za a ga wata ba, dole azumi 30 za a yi bana. Ba ga suna ta faɗa ba, za ta ɗora a Facebook, wani ya shiga kaza kaza, ai ba za a ga wata ba, watan ma zai riga rana faɗuwa da minti kaza, ko kuma ba a haifi wata ba lokaci kaza kaza. Ƙarya suke yi, maƙaryata ne na gasken gaske wa'annan. Ba za mu taɓa yadda da wannan maganan ba mu. Yawa lokacin da za a ɗauki azumi, na ga fejin Sudan sun ce duk duniya a ilimin falaki ba za a ga wata ba. Sun ce ba za a ga wata ba. Jama'a, an gan shi ko ba gan shi ba? To waye ƙarya kenan? Wayanda suka ce sun gani ne suka yi ƙarya ko ƴan falaki? Wallahi haka shafin Sudan suka ce watan Shawwal 30 zai ba za a gan shi ba kwata-kwata. To da aka ce an gani, kada Allah ya sa su yi azumi, su tsaya da falakin su kasu yi azumi, ce ba za a gan shi ba. To yanzu ma sun cika duniya cewa ba za a gan shi ba, ba za a gan shi ba. To mu ba ruwanmu da su. Idan mun duba an gani, magana ta kare. In ba a gani ba, shikenan. Mu dama muna da abin da annabinmu ya gaya mana, ba ruwanmu da wani ɗan falaki. Muna da abin da annabinmu ya gaya mana: sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Kawai ku kalli yamma, ga wata, eh, azumi ya kare. Ku kalli yamma, ga hadiri, ga gajimare, ga hayaki, ga hazo, babu shi, mu cika. Ba ruwanmu da wani ɗan falaki. Duk abin da wani ɗan falaki zai shiga rediyo da jaridu ya yi maganan cewa ba za a haifi wata ba, kai dai kai ne ba za a haife ka ba. Amma wannan ƙaryar mu ba za mu taɓa yadda da ita ba, don ta saba da ƙa'idan addinin mu. Wannan shine gaskiyar magana. Jama'a, mun gane wannan? To innahu ya'lamul jahra min alqawli, Allah yana sanin abin da ake bayyanawa daga maganganu, Allah yana sanin duk abin da ake boyewa. Wa in adri, manzo Allah ya ce ka ce musu, Allah ya ce ka ce musu, ai ni ban sani ba, la'allahu fitnatul lakum, wataƙil wannan abin da zai faru ya zama jarrabawa a gare ku, ya zama jarrabawa, wa mata'un ila hin, kuma ya zama ɗan jin daɗi zuwa wani lokaci. Ma'ana kafirai duk jin daɗin da kaga suke ɗan lokaci kaɗan ne. Qul tamatta'a bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Allah ya ce wa arna, kaɗan ji daɗi kaɗan, wuta za ku koma. Walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwan lahum. Kafirai suna ci ne su ƙoshi, su yi jiki, su murmure kamar yadda dabbobi suke ci, amma wuta ne. In kaga kana kire rago, ka sai ragon lai haka, bashi dusa, a wanke shi, a bashi dusan awara, ba da duk yayi mai ba ne. Amma ranar laiha ina rago yake? Wan naru maswallahu. Ko ba haka ba? To haka arna suke, duk abin da kaga suke din, yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswallahu. Su ci, su ji daɗi, su more, amma za su shiga wuta. Haka kaga wannan cin ya zama aikin banza, wannan jin daɗin ya zama na banza. Shi yasa ya ce wa in adri la'allahu fitnatun lakum wa mata'un ila hin.
Dan jin daɗi ne ce mata, dan jin daɗi ne ila hin, zuwa dan wani lokaci da za ku dan ji daɗi, ma'ana zuwa ajali ya kare. Shi yasa hadisi ya nuna duniyan nan gaba ɗaya kurkuku ne na kafiri, aljanna ce ta mumini. Wani ya haɗu da Sa'id ibn al-Musayyib, ya gan shi ya ci ado, saurayi ne mai kuɗi, ya hau alfadari, sai kafirin ya tare shi. Ce to kai, ni ban gane maganganun nan ba fa. Annabinku ya ce mu duniyan nan aljannan mu ne, ku kuma wutan ku ne, lahira kuma aljannan ku wutar mu. To gashi a duniyan kafi ni jin daɗi. Zai ce kai kafiri, ka fahimta, duk jin daɗin da kaga nake a duniyan nan, in Allah ya ban aljanna, to nan tamkar ina cikin kurkuku ne. Ko ba haka ba jama'a? Duk daɗin da mutum yake ji a duniyan nan, in ya shiga aljanna kamar yana cikin kurkuku ne. Domin a nan duniya matsuwan bayan gida za ta kama ka, aljanna akwai shi? Fitsari zai kama ka, aljanna akwai shi? Za ka je yin wanka, wata ran matarka za ta bata mare, wata ran makwabci, wata ran akan hanya, wata ran ɗanka, wata ran kana da kuɗi, wata ran gonarka ta ƙi yin kyau, wata ran an hana ka promotion, wata ran an sa dokar ta ɓaci kar a fita. Duk wani ba damuwa ba ce. Wata ran rashin lafiya ya kama ka, wata ran ka tsufa da ƙyar kake tafiya. A wannan duk ba damuwa ba ne jama'a. To lahira akwai ɗaya daga cikin wa'annan? Ba ko ɗaya a cikin wa'annan a lahira. Ba ƙarin girma, shekara 33 ukun nan ba za a wuce ba har abada. Matarka shekara 33, kai ma haka. ‘Yan yaranka ba za su wuce, suna nan a ‘yan mitsil-mitsil ɗin nan, ba za su karu ba har abada, kar su takura ma. Ba ciwon kai, ita ba haila, ba majina, ba waye, ba fitsari, ba bayan gida, ba bacci, ba makara, ba azumi, ba aikin haji, ba karatun Alkur'ani, ba cewa kiwa mijinki biyayya, ba zuwa anguwa, ba talauci, ba fitina, ba Boko Haram, ba kidnapping. Kai jama'a, duk babu wa'annan aljanna, illa qilan salaman salama, lafiya lumus kawai. Zafin rana babu, hasken wata a ce zai saka mura babu, sai hasken inuwa al'arshin Allah, ba zafi, la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba tsananin zafin rana, ba tsananin sanyi, yanayi daidai da jikinka. In ka ga dama ka ƙi cin abinci, daman kana cin abinci ne don jin daɗi kawai, ba don yunwa ba. Inna ahlal jannati ya'kuluna fiha wa yashrabuna fiha. Dan aljanna suna ci suna sha, amma ba dan suna jin yunwa ba, ba dan suna jin ishirwa ba. Yanzu ma kana iya sayan minerals ko wani abu ka sha, kai wani ruwan in ya birge ka kana shan shi ba dan tsantsan ishirwa ba, sai dan birge ka da kawai ya baka sha'awa. Kun gane? Ba ka ga duk ƙoshin da mutum ya yi da ɗumame zai wuya ka kawo masa kaza bai ci ba, ko ba ka? Eh, za ka ji mutum ba ka ce ka ƙoshi bai ce a'a, na ƙoshi da wannan ne. Ya amma wannan shi yana da wajen shiga, amma irin wannan kan daga ne ya isa haka, amma in aka kawo canjin sa to yana da wajen shiga. To haka Abdullahi dan Abba zai ce shi dan aljanna in ya ga kaza a gidan aljanna ta birge shi, daga yayi sha'awa, karrat mashwiyatan baina yadayhi, sai ta faɗo a gashe ko a soye a gabansa, ya kama ya ɗauka ya ci ya tara ƙashi. In ya ce alhamdulillah, sai kaza ta girgije ta fire ta yi gaba, sai kuma ka sake jin sha'awa. Kai kana son shan madara, kana son shan menene, sai ka je ka buɗe ka a'a. Malamai suka ce yanda mutum yake tuna Allah ya kuka musulmi mumini, to haka ƙoramai kuma za su zo masa dab da shi a bakin gado mumini. Wani kuma duk inda yake yana kira, ana kira masu hidima ta ko'ina suna kawo masa duk abin da yake so. Su kan muttaki'ina fiha alal ara'iki ne, ni'mar sawabu wa hasunat murtafaqa. Ana kishin gide kawai malam, ba aikin yi. Wani zai ce to ai za mu gaji. A duniya kenan gajiya, kuma aljanna ai babu gajiya. Da haka in kaga kana gajiya nan duniya ne, gajiyan mata mutu. Sai an gama kowa a zo a kashe mutuwa ma kowa ya huta, ba shikenan ba. Dama ita mai ba take wahalar da mu ba. La yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa qahum azab al-jahim. Ya an gama duk wanda kowa ya tafi masaukinsa, sai Allah ya ce wa mala'ika a maida mutuwan nan siffar rago, a zo a tsaya tsakanin wuta da aljanna. Ya ahlal janna, manzo Allah ya ce sai duk a dago kai, sai duk mu dago kai in Allah ya yarda.
Kun san wannan? Sai cap, waye bai san wannan ba? Bayan kowa ta ritsa da shi, a kun santa. Ya ahalan nar, kun san wannan? Sai mu muka bi kowa saninta. Wannan ma mu'minai ai suna shi tsati na shita ne, amma wanda aka mana garka, kai daga jin garka kana ji akwai daɗi a cikin wannan abu. Ce to, ya ku ‘yan aljanna khuludun bila maut, kuma ‘yan wuta khuludun bila maut. Da aka sai a kama mutuwa a yanka ta, sai a kashe mutuwa, shikenan kowa ya huta. Masu kuka su ƙara kuka, masu farin ciki su ƙara farin ciki. Allah ka samu cikin masu farin ciki ya Allah. Qala rabbi ihkum bil haqq, ka ce Ubangiji na ka yi hukunci tsakaninmu da kafirai da gaskiya, ma'ana ka rarrabe tsakaninmu da su da gaskiya. Duk annabawa sun yi wannan addu'a. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa al fattahul alim. Ma'ana a rarrabe, a nuna ga mai gaskiya ga mai ƙarya, kamar yadda a filin alkiyama haka za a yi. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Sai an tashi a filin alkiyama, sai Allah ya ce duk ɗan iska ya ware gefe. Sai ya ga mutum suɗa suɗa, kowa na warewa. Daga an ce a ware, wallahi ba yan kira suna ba. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, mujrimai ku kama naku yayin. Sai ga suna ta yin hagu. Ya zo ce to a tashi kowa ya ruku'u. Daga an kira sallah kana zuwa sai ganka da ruku'u. An kira sallah kana nan kana lulluɓe, sai bayan ka ya zama fila. Wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, ba za su iya ba dan sun ki sallah a duniya. Ya kaga bayan arne fila, kaga bayan niga fila, kaga bayan ustazu yayi flat. Ce to shikenan, dama wa'annan 'yan iska ne a duniya, ga ku kun bayyana kanku, ku yi ruku'un in kun isa. Wane mutum baya ya kafe. Faqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Ana kiransu ku zo ku yi sallah, lafiya kalau suna kwance, ba abin da ya dame su. Mutum ya bata wa kansa lokaci, zai je ya gane ranan da ba daɗi. Amma kafirai ma sun nemi irin wannan abin da manzon Allah ya nema. Kace ya Allah, inda gaske ne ayi abin da za a yi ma muga waye mai gaskiya. Allah ya ce in tastaftihu faqad ja'akumul fathu. In kun nemi Allah ya nuna mai gaskiya, to ya nuna. Gashi an je Badar an ba ku wuta, yanzu ya nuna waye mai gaskiya. Gashi an tara gawawakin mutum 70, annabi ya jefa su a rijiya, ya ce ya ahala makkata, ya ku mutanen Makka, ni na samu abin da Ubangiji na yi mun alkawari gaskiya ne, zai ban nasara akan ku, ya cika mun alkawari. Kun samu naku gaskiya ne, za ku shiga wuta. Umar ya ce ba sa ji, ya ce haba, sun fi ka ji, ba za su yi amsawa ba ne. Shine qala rabbi hukum bil haqqa, Ubangiji na ka yi hukunci da gaskiya a tsakaninmu da su. Wannan mafi rinjayen ƙurra'u abin da suka karanta qur rabbi hukum bil haqqa da siga ta filu amrin, ka ce Ubangiji na ka yi hukunci da gaskiya, kenan Allah ne ya ce masa yi. Malamai sai suka ce wannan na daga cikin irin wuraren da yake ba da ma'anoni wajen fassara. Kenan za ka yi amfani da duka wa'annan ƙira'at guda biyu da suka zo, qala rabbi hukum bil haqqi da qur rabbi hukum bil haqqi. Kenan abin da zaka ce sai ka fara da ta farko, qur rabbi hukum bil haqqi, Ubangijinka ya ce ka ce ya Allah ka yi hukunci tsakaninmu da su da gaskiya. To qala rabbi hukum bil haqqi, sai ya ce to Allah ka yi hukunci tsakaninmu da su da gaskiya. Jama'a kun gane abu? Kenan Allah ya ce masa ka faɗa, sai ya faɗa. Shine sai ka yi amfani da duka biyu, qur rabbi hukum bil haqqi, to qala rabbi hukum bil haqqi. Ubangiji na ya ce in ce ka yi hukunci tsakaninmu da gaskiya, to ya Ubangiji na ce ka yi hukunci tsakaninmu da gaskiya. Kaga duka kowace qira'a ta ho kenan. Wa rabbuna arrahmanul musta'an, Ubangijinmu mai rahama shine wanda muke neman taimakon sa. Anan ya ce wa rabbuna arrahmanul musta'an, saboda ya san rahamar Allah ce kawai za ta sa su iya nasara akan waɗannan kafirai da suka musu shiri. To Ubangijinmu kaɗai shine muke neman taimako a wurinsa alama ta sifun, akan abin da kuke siffanta Allah na abin da bai dace da Allah da shi ba. Mu muna roƙon Allah ya mana mafita, ya tabbatar da mu akan daidai. Kaman kai ka ce ƙarshen wannan sura yayi daidai da farkon sura, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, cewa hisabin mutane ya kusa. Hisabin nan Na ya za su kare da duniya da kuma tashi. Yanzu kuma ga muminai, ƙarshen al'amarinsu ya nuna cewa Allah ya yi hukunci da gaskiya, ya nuna musulmai ke kan da dai muminai, wa'annan kuma su suke kan ɓata, sun rabkana ba su gane ba har suka cimma ajalinsu. Mun zo ƙarshen Suratul Anbiya'i, kuma mun zo ƙarshen tafsirinmu. Dama mun fara wannan sura farkon Suratul Anbiya'i, kuma mun zo ƙarshen ta daidai, kuma mun zo ƙarshen tafsiri. Muna fatan duk abin da muka faɗa a cikin wannan sura na daidai, Allah ya karɓa mana. Ba iyawanmu ba ne, Allah ne ya ga daman haka. Duk abin da ya zama kuskure kuma ba ganganci a ciki, ajizanci ne ko shaidan ko mantuwa ko ƙarancin ilimi, duk waɗannan zai iya faruwa, kuma Allah mai gafara ne, Allah zai gafarta mana. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon misaltuwa da umarni da ke cikin wannan sura kaf, hani Allah ya ba mu ikon hannuwa da shi kaf. Allah Ubangiji ya taimake mu duniya da lahira. To ban sanya tsarin naku yake ba.
Allah cikin ikonsa ya kawo ƙarshen tafsiri a wannan masallaci na watan Ramadan na wannan shekara. Idan kuma Allah ya kai mu baɗi da masu nisan kwana, za a ci gaba. Amma akwai tafsiri da ake gabatarwa duk Juma'a a daidai wannan lokaci wanda ke shi Imam na hamsu salawat ke gabatarwa. Muna fatan Allah ya mata jagora.
Amin, amin.
A halin yanzu, kafin a gabatar da
Yawwa, to shi sa nace, yawwa, shi sa nace baka yi.
Akwai tambaya guda ɗaya wacce za a karanta ta insha Allah. Mai tambaya yana tambaya ne akan yin addu'a wajen roƙon Ubangiji. Ya tambaya ne cewa ya halatta mutum idan zai addu'a ya yi addu'a ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka alkhairai da annabinka da ya halitta ya roƙa na alkhairai da kariya da ya roƙa da kuma na sharri, na kariya daga sharri." Shin ya halatta ka nema a ka yi addu'a kamar yadda wannan lafuzza suke?
Eh, ya halatta. Ya halatta mutum ya roƙa, ya Allah, ina roƙonka dukkan alheri da manzonka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa, kuma ina neman tsarinka da sharrin da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neme ka da ya nemi tsari. Wannan ya halatta. Yawa, kawai abin da ba a cika so ba a cikin addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani za a samu qaumun ya'tadduna fi du'a, za a samu mutane da suke ƙetare iyaka wajen addu'a. Shine mutum ya ta faɗin kaza kaza kaza, in ya dinga lissafowa. Manzon Allah ya shigo ya samu matarsa tana addu'a, ya Allah ka bani aljanna da gadon aljanna da fulon aljanna da waye. Yace ke ki ce Allah ya baki aljanna, zai baki da gadajen da fulon duk a ciki. Na fata gane, in ka ce Allah ya baka aljanna ba sai ka ce da dibinon ta ba, da ruwan cikin ta, da shimfiɗa, ya Allah, da kaza, kazar ma menene, waila ne ake cewa ko menene, wai a'a, ka ce Allah baka aljanna ka gama, duk suna ciki. Na fata mun gane. Na'am.
To alhamdulillah, a malam Allah saka da kai. A zan fara gabatar da jawabi a madadin kwamiti na wannan masallaci da kuma kwamitin tafsiri a taƙaice. Da farko muna miƙa godiyar ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan wata na Ramadan, muka kasance a ciki, muka azumci watan, muka kuma tsayu a cikinsa daidai gwargwado, kuma muka saurari tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan wata ɗin har zuwa ƙarshe. Muna gabatar da godiya da addu'o'i na musamman ga bayin Allah waɗanda suka tsayu wajen ganin cewar wannan tafsiri ya gudana. Da farko, 'yan kwamitin wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Tun azumi ya rage wata 2, kowa idan aka tashi zai ce, to yanzu ya magana shirin tafsiri ne?
Aka zauna, 'yan kwamiti suka zauna suka tattauna, aka kiyasin kuɗaɗe da za a ɓatar domin gabatar da wannan tafsiri. Dama mun saba idan za mu yi wannan aiki muka haɗu ko 'yan kwamiti, kowa ya ba da nasa gudunmawa. Baya ga aikin tafsiri akwai ayyuka daban-daban, wani ma ba ma fitarwa mu faɗa a lasifika saboda ne bai wuce ƙarfin 'yan kwamiti ɗin su ba. Saboda haka wani ko a cikin ƙwarai masallaci ba ma faɗa. Tsakanin 'yan kwamiti idan muka ga za mu iya wa kanmu haraji mu haɗa wannan aikin, to sai mu ɗauka mu haraji mu ga mun haɗa shi. Wannan a koda yaushe 'yan kwamitin nan a cikin wannan aiki ake. Za a iya a yi sallar asuba a ce ɗan kwamiti ya tsaya. Bayan an gabatar da wannan aiki kuma wataƙila kafin sati ya zagayo a sake cewa ɗan kwamiti ya tsaya. In dai ka gance ɗan kwamiti ya tsaya, to aljihu zai motsi. A hakan Allah ya taimake mu har Allah ya sa tun da aka ɗora foundation na wannan masallaci a haka ake tafiya har yadda yake a yanzu. Muna fata Allah saka kowa da alkhairi.
Amin, amin.
‘Ya'yanmu da ƙannenmu da suke biyo mana baya, muna fata Allah ya ɗora su akan gurabenmu na gabatar da wannan aiki. Sai kuma ‘yan uwa waɗanda suke ba da gudunmawarsu a kowane lokaci. Duk lokacin da aka ce ana buƙatar taimako don gina addini a wannan masallaci, alal haƙiƙa Allah ya azurta mu da bayin Allah masu ƙoƙari wajen taimakawa daga cikin gidaje. Wani ma yana wucewa idan ya ji ana abin da shi wannan kasa taimakon, amma kar a faɗi sunansa. Wannan dalili ne ya sa da muka kwaɗayi na mutane wajen taimakawa addini, akar makallahu wannan masallaci ba mu cika rubuta takarda mu fita wajen neman taimako ba. Iya daura da wannan masallaci in muka shelatar da abun a cikin lasifika, wallahi daga gidaje uwa za ta turo, ‘ya'yan za su kawo nasu, za su ba da na uwarsu, hatta mamatanmu da suka rasu suka rigaye mu ana ba da gudunmawa domin lada ya kai gare su. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, wannan kullum na samu dama ina faɗin wannan maganar. Shi fa Bayahude bai damu da masu aiki na addini don mutum ɗaya ɗauki nauyi yana aikin kullum ba, ya san mutumin zai iya mutuwa ko zai iya talaucewa. Bai damu da ce gwamnati ne take yin komai ba, ya san an canza gwamnati wata ran gwamnati ba ta yi ba. Babban damuwar Bayahude shine irin wannan aiki da ake yi, wanda idan ka yi yau ina Malam Amma, Allah ya gafarta masa, ai da shi yake tsayawa yayi wannan magana, ya ja hankalinmu, da ya goya mu a kai, gashi mun ɗauka baya raye. Amma wallahi tallahi duk abin da muka yi na wannan shekarar yana da sakamako a ciki. Allah ya ba shi ladan kuma ya shaida in ba yi da wani abu da ya gaza mana a cikin kabarinsa an ƙara mana. Haka kuma sauran mamatan da muke bayarwa domin su a kai musu ladan, wallahi duk Allah ya sadar da wannan. To idan kana so ka gane ana sadarwa mamaci, kai ma ka dinga yi, ɗanka zai dinga sadar maka, ka ɗora ɗanka a kai, zai dinga sadarwa yana miƙawa har zuwa lokacin da Allah ka kira ya ɗanka. To ashe in mun bi wannan salon, insha Allah ba mai shiga wuta cikin mu. Kurakuran mu tun daga kabari za a ta yafe mana har zuwa ran tashin alƙiyama. To Allah ya datar da mu.
Amin.
Sannan akwai bayin Allah waɗanda suka ba da taimakonsu bayan mun gabatar da aiki na wannan tafsiri, suka ba da gudunmawa gagaruma wajen taimakawa marayu, wanda tun da muka fara azumin watan Ramadan kowace sallah muka yi aka nemi taimako.
Akan samu wasu kuma ana tuntuɓansu a gefe. To alhamdulillahi, wasu sun taimaka da tufafi, wasu sun taimaka da kuɗaɗen, an je an sayi tufafi. Cikin ikon Allah an yi wa marayu sama da mutum 70 kayan sallah, maza da mata. To Allah saka wa kowa da alkhairi. Kullum idan aka ce aikin alkhairi ake kiranka a kai. Idan shaidan ya fi tsare ma kafarka, duk lokacin da mai neman taimako ya tashi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kai wata kai ne shaitan. Idan kuma a kanka ya maka fitsari, sai ka koma da isgilanci ga cewa a masallacin Izala an kai sallah sai ka biya. A'a, to wayar kama an baka da data ai kana biya ko baka biya? Amma me ladan ka ciki? Sannan masallaci da kake kallon sa, wallahi in za a bar shi kara zube, ba masu lura da shi, ba a gyara shi, kai ma ba ka iya sallah a cikin sa ba. Amma duk masallacin da ake kula da shi, Allah ta'ala ya riga ya faɗa, inna ma ya amuru masajidallahi man amana billah. Dama masu raya masallatan Allah masu imani ne. In kaga baka ciki kana jin haushin wannan abun, wallahi baka da imani, don kayi saɓani da wannan aya ɗin. To muna fata Allah saka wa kowa da alkhairi. Abinda malam ya karantar da mu, kamar yadda na faɗa kwana biyu da suka shige, idan ka ji aya ta biyu in ta shafe ka, wallahi ba malam ya san ka ba ne, ba laifin malam ba ne, ayar ne. Ni kaina a cikin tafsirin nan akwai abin da suka shafe ni da yawa. Na san kai ma akwai, ke ma na san akwai abin da ya shafe ki, kuma akwai abin da ya shafe ku. To na kuskure me ya kamata mu yi? Sai mu gyara, mun tsira. Idan ba mu gyara ba kuma, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Daga ran da ka ji wannan abin kuskure ne ba ka aikata, to ganganci kai. Idan kuma wanda kake ƙoƙari a kansa ne, ka ji an faɗa kana yin daidai, to ka gyara, ka ci gaba, ka ɗora daga inda ka tsaya, kar ka sassauta. Allah ba to yawan aikin ka yake dubawa ba, wanda ka yi shi akan ikhlasi ake dubawa. In ka yi shi akan ikhlasi, ka dace, Allah ya karɓa shi kenan, ko bai yawa ba, Allah zai shigar da kai aljanna da wannan aiki ne. Wannan shine Izala. Saboda haka zan takaita sauran jawabai kafin malam yayi. Shi imam na khamsu salawat zai faɗi wasu kalmomi, sannan mu miƙa abin magana da shi malam domin ya gabatar da nasa jawabi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد.
Allah saka da
السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Dukkanin yabo da godiya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya saki rayuwar ta kawo wannan rana ta 27 ga watan Ramadan. Kuma a wannan shekara Allah sa muna raye, kuma aka gabatar da ainihin tafsiri na Alƙur'ani a wannan waje tsawon kwana 26. Muna roƙon Allah aikin da aka gabatar Allah sanya shi a mizanin lada. Sannan muna addu'a ga mu'assasi wannan ƙungiya, Sheikh Ismail bin Zakariya, Allah masa rahama. Malamin sa da tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna roƙon Allah masa rahama. Na muna addu'a ga jagorori tun daga mataki na ƙasa zuwa ƙasa, Allah ya musu taimako, kuma na ba mu ikon yi da'a irin addinin Musulunci. Sannan muna miƙa godiya ga majalisa ta malamai ta jihar Gombe, wanda tun da aka soma tafsiri a Darussa ne masu muhimmancin gaske. An taɓa yin tafsiri a wannan waje, Allah saka shi wancan malami da ya yi sai da ya izu 5. Wannan kuma kun ga bana izu 1 aka yi. Ba don komai ba saboda malam yana tafsir bil ma'thur. Ya kawo aya sai ya kawo ayoyi da suka yi munasaba, sannan a cire alaƙar da ke tsakaninsu. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, sai an haɗa da bincike kafin hakan ya yi. Muna yi wa malam addu'a, wannan aiki da ya gabatar Allah sanya masa shi a mizanin lada, kuma Allah ya fi mu yawa. Sa'annan muna addu'a ga sauran al'umma da suke ba da lokutansu, wanda asubahi lokaci ne mai tsada, kuma mun zaɓi wannan lokaci na sallar asubahi saboda fa'idan da take game su mutane ne. Na farko, wannan sauti da asubahi ya fi tafiya nesa, don haka mutane daga nesa suna fa'idantuwa fiye da kima. Na biyu kuma, yawancin mutanen da suke zama darasi ɗin in ba asubahi ba ba a samu su. Yawancin su 'yan kasuwa ne, wani iya sallar asuba ko kuma magariba, isha, asuba yake yi a nan. Muna fatan da waɗanda suka ba da lokutansu suka zauna, da masu ji kusa da nesa, da mata a cikin gidaje, sauraro da kyautatawa. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu gaba ɗaya. Sannan kuma har wa yau muna ba wasu su malam haƙuri, wakila sun ga gazawa a gare mu da yawa, ba kamar yadda suka ainihin ga wasu abubuwa a wani waje ba. Don haka muna roƙon su yafe mana kuma su yi haƙuri da raunin da suka same mu da shi. Muna fatan da mu da su da sauran mutane gaba ɗaya Allah tara mu a gidan aljanna. Kullum idan aka ce aikin addini ana yi ne da mai rai da lafiya. Yau inda wasu suna raye da mun gansu a wannan waje ne, amma tun da ba sa raye, suna nan a makwantansu. Mu da muke da rayuwa da mu aka yi, to mu ma wata rana ba ma nan inda suka tafi nan za mu je. Dan ka so ma irgo wane, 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 wane a masallacin nan, ba kai saka tantance su ba. A shi Imam Malam Muhammadu Baffa, da na'ibinsa Malam Ali, ga kuma Malam Haruna Iliyasu, ga Malam Munkaila mai nama, ga kuma Malam Munkaila Immigration, ga Alhaji Magaji, ga Malam Musa Isa, Alhaji Saniya, Alhaji wane ne, nama mun doma. Na'am. Alhaji Yakubu. To ga Malam Yakubu Gwamna, ga Malam Alhaji Sale ko na Mamun Goma, ga Alhaji Garba Sarkin da wanda shi ya ba da filin wannan masallaci ɗin, da sauran 'yan kwamiti na wannan masallaci, in za ka irga su ba ka iya tantancewa ba. Su Malam Gambo Hoppa, su Malam Abdullahi na Alin, Malam Abdullahi na Alin Taura, da sauran jama'a, ga mata ma waɗanda muke waɗannan ayyuka da su, su ma da dama Allah ya karɓi rayuwarsu. Muna musu addu'a, Allah musu rahama, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Sai dai kafin mu cika ɗin, muna buƙatar Allah ya ba mu shekaru masu yawan gaske da imani da lafiya da sauran ainihin ayyuka na alkhairi. Ni dai na son ga Ramadana da daman gaske, kuma ya zamana yadda nake nan sai dai in ɗan ƙara lafiya a kan yadda nake. Allah ya ba mu imani da lafiya ɗin da kuma kyawawan ayyuka.
Amin.
Sannan malam da suka gabatar da wannan aiki, Allah ya mai da su gida lafiya, suna Nan waɗanda muke da su marasa lafiya, wanda sun jima suna jinya, Allah ba su lafiya. Waɗanda suke da buƙatu na alkhairi, muna roƙon Allah biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi.
Amin.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya, ya sa azumin nan da muka yi ya zama to mai ceto a gare mu. Allah ya sa Qur'ani ya zama to mai ceto a gare mu. Allah ya azurta mu da ceto na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam wa rahmatullah. A yanzu za mu saurari jawabai da shi Malam Babangida Allah, coordinator na musamman Alƙur'ani na jihar Gombe. Cikin addu'o'insa muna roƙo ya sanya mana marasa lafiya da suke kwance. Daga cikin ɗan kwamitin wannan masallaci akwai Alhaji Bello Sambo, wanda ya jima a kwance, yanzu haka yana sauraron wannan tafsiri a gidansa.
Allah ji.
Akwai kuma waɗanda suke ba a nan kusa suke ba, suna kwance. Duk gaba ɗaya muna fata malam zai sanya su a cikin addu'a. Akwai baiwar Allah da ta kawo naira 100, ta ce a ba malam direct, ba ya sa ta addu'a. Sannan akan makallawa matasan wannan masallaci sun roƙi, sun daɗe ba su ji kira'a ba, ko ta minti ɗaya ce kafin jawabi ka gabatar da kira'a domin su tuna, don yawanci sai a ajiye su gefe. Assalamu alaikum.
Yanzu zan yi jawabi dai kenan ko? Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna ƙara gode wa Allah maɗaukacin sarki da ya nuna mana wannan rana, ranan da Allah ya kaddara za mu rufe wannan tafsiri da muka yi daga farkon Ramadan. Kuma in an tuna farkon zuwa na ce mu wakilai ne aka turo mu mu yi, ni da Malam Usman tare aka turo mu mu yi, shugaban majalisa. Sauran iyaye da suka gabata da maluma da shugabanni, musamman Sheikh Ismail Idris, duka wannan Allah ya musu rahama. Sauran jagorori Allah ya wuce musu gaba da mu da su, Allah ya sa mu ƙarshe mai kyau. Ina tuna ranar buɗewa na ce ba ana turo malami zai tafsiri don ya fi kowa karatu ba ne, kuma wannan maganan haka take, kuma ba canji. Kar ka ga an ɗauki malami an kai shi wani gari, to a garin ma za a iya samu akwai malumansa kuma, ko ba haka ba jama'a? Amma ka san addini yana da tsari. Yanzu in dukkanmu nan limamai ne, limami ɗaya shi zai mana sallah, ko ba haka ba? In aka taru aka cika mota, duk kowa direba ne, direba ɗaya dai zai ja. Yanzu ba wanda zai iya jan baki a nan anguwan ne ko a masallacin nan? Akwai jama'a, ko ba kuma amsa ba? Ba wanda zai iya tafsiri fiye da yadda muke yi a masallacin nan? Akwai. To amma tun da tsari ne aka ce kai wani je ka can. Yanzu inda ra'ayi ne, Malam Mu'azu Nuhu yana can yana tafsiri a masallacin juma'an da nake yin tafsiri duk juma'a, da kawai sai in je in ci gaba da yi a can, ko ba haka ba? Dan kuma ya fi mun kusa ma. Shi kuma nan ba masallacinsa ba ne, shi ma ko da sai ya zo yana, shi ma kuma nan ya fi masa kusa. Malam Musa Shango wajen da yake tafsiri daga gidana ko da kafa zan tafi, shi ma kuma daga gidansa ko da kafa zai zo nan. Na fata jama'a kun gane. Ma sai aka ce wane yi can, sai ya ce na tafi. Ya ce wane kai ma yi can, sai ya ce na tafi. To wannan mun gode ma Allah da wannan. Abu na biyu kuma, ranar buɗewa na faɗa nan ma na ce duk wanda ya zo ya yi tafsiri dan dama akwai ta tsakaninsa da wani, ya faffaɗi abu don ya ga kamar ya huce, ya yi a banza. Ya bar gidansa ya hana kansa bacci ya zo ya dira akan wani, ya ɓata wa kansa lokaci. Ko kuma a'a, ya zo don wani ya ji daɗi kawai, amma ya ɓata wa kansa lokaci. Amma ta yi wani ya ji daɗi amma munasaba ce, ta yi wani ransa ya ɓaci amma munasaba ce. To in dai dan wannan ne kan kaga ba ranar daina wannan.
Domin aya ce, hadisi ne, dole sai an faɗa. Sannan ranar da za mu buɗe, na ce dama za mu yi matsakaicin tafsiri, ba za mu yi gudu sosai ba, ba za mu yi kuma sanda sosai ba, saboda muna so ya zama an fahimci ayoyin Alkur'ani ɗin. Saboda Sheikh Usaimin ya ce tunda Allah ya ce wa iz akadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi, ya ce dole ne mai tafsiri ya mutane bayani gwargwadon inda za a gane, in akwai sarƙaƙiya a fidda sarƙaƙiyar, mutane su fahimci asalin abun yanda yake, kar a ta tafiya har masu shubuha su iya shigar da shubuhar da za su shigar cikin Alkur'ani. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya karɓa mana. Bayan wannan, gaskiya na yaba wasu mutanen wannan masallaci ta ɓangaren haƙuri su saurara. Kaga karatu bayan sallan asubahi a Ramadan, watan ba ƙaramin jan aiki ba ne. Gwanda kai mai yi, kai kasan dole sai ka zo ka yi, kuma kai kana magana. Amma fa lokaci ne da wani cikin dare ya yi na filfili, wani tun da ya tashi matarsa tashi ki ɗora abinci bai sake komawa bacci ba. To yana da buƙatan da an yi sallan asubahi ya ɗan huta. Amma duk da haka masallacin nan har waje za ka samu mutane. To gaskiya ba ƙaramin yaba muku akai ba. Tsakani da Allah, ga dattawa masu shekaru da yawa, sai na ga kamar sun taru a gefe guda. Akwai wasu yara ƙanana wanda tun da muka zo da zarar an taɓa wannan abun sai ka gansu. Nakan yi mamaki, to yaran nan daga ina suke? Wa yake tashin su? Ya ake yadda su tashin? Ya ake su yi sha'awan aikin alheri? Allah ya yi wa yaran nan albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya sa su zama wani abu a cikin addini da rayuwa. Bayan haka, Malalu ya ce ko mun ga wani abu na gaza, mu ba abin da muka gani na gazawa. Ni na sha faɗa kuma tsakani da Allah ne, ba muna zuwa mu yi tafsiri don mu nemi kuɗi ba ne, ba kuma muna yi don a ba mu wani abu ba ne. Ba wannan manufar ba ce, ko kaɗan babu wannan manufar. Yawa, duk wanda ya je yana tunanin me aka bani da yawa ko kaɗan, wani ya ɓata wa kansa lokaci. Ka je ka yi tafsiri kana tunanin an baka abu da yawa, ko kuma kai yanzu wane na tasha kaza me aka baka a wajenka? A'a, ka ni na ba su kyauta ba, a'a naka sun kyauta. Haba jama'a, haba jama'a. Idan Allah ya sa mutum ɗaya ya gane kuskurensa ya gyara, da wannan sai Allah ya gafarta ma. Ya fi duk abin da za a baka. Idan wata a cikin gida tsakaninta da mijinta ta gyara, ka huta. Wata shekara ina tafsirin mata haya Islamic, mai wa'azi kasan yana iya faɗin magana sai ya karya akan gaba. Sai na ce, ke da kishiyarki na san ku kuma na san ba kwa magana tun da aka kama Ramadan ɗin nan. Kuma mijinku baban Amir, tun da na san shi zan sa shi ya karya muku kayan sallah. Wallahi ni ban san wasu mutane mata guda biyu da suke faɗa ba, ban san wani Amir ba, ban san baban Amir ba. Amma sai da azumi ya kai wajen 25 sai aka rubuto takarda. Malam mun gode wazin da kama nan mun je mun gyara, har jiya ma baban Amir din ya kawo mana kayan sallah, mun gode. Na ce ai kaɗan ma ko gani in dai ni ne. Kun yi sa'a, ko ban san su ba, ban san waye ba, karyawa akan gaba ni kawai. Na ce ai kaɗan ma ko gani in dai ni ne. To kaga yanzu in iya wannan kaɗai na samu ba na yi riba ba. To mai wa'azi kullun ya gane wannan. Farko tukunna abin da kai na wa'azi shine babban babban hadafi, ba wani abin da za ka samu ba. Abukan da ka samu da kar ka samu wannan duk ba shine layin ba, kuma ba abun zuwa a ta taɗi a ta surutu ba ne, gaskiyar magana ba shine wannan ba. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Bayan wannan, shi sakataren kwamiti Malam Yusuf, ni malamina ne tun a firamare. La'alla shi ya manta, shi da ke kasan wanda ya karanta in kuna yara zai manta. Ma ni da ke manta ba, a asas malaminmu ne tun a firamare, tun firamare 2. Malaminmu ne da haka yana da wannan kima da daraja sosai. To, su Malam Abdulhadi, su Malam Muhammadu Baffa da sauran duk waɗannan duk malamanmu ne. Kuma sun karantar, kuma na tabbata sun yi fiye da abin da muka yi, kamar su guda biyun su lokacin su ya wuce. Amma dai muna tuna su, muna musu addu'a dan guzurin da suka ba mu shi yasa mu ma muke ɗorarwa. Ba wani ɗalibin da za ka gan shi ya yi wani abun da aka yaba, to malamin ne abun yabo na farko kafin ɗalibin. Dole akwai kamisho na malamin kafin ɗalibin.
Duk wanda kaga ya iya mota, mai gidansa ne ya koya mar. Kaga mutum ya iya karatu, malaminsa ne ya koya mar. In ga mutum ya iya kasuwa, mai gidansa ne ya koya mar. In ga mutum ya samu tarbiyya, babansa ne ko malaminsa ya bashi. Ashe kenan dole akwai na baya. Ina fata jama'a mun gane wannan. To gaskiya Allah ya saka wa jama'a da alkhairi da ba da dama da aka yi na sauraro ɗin. Domin yanzu da za mu zo mu biyun nan a gama karatu kowa ya watse, to duk wanda ya zo wuta sai ya ce ga mahaukata a cikin masallaci su biyu suna yi aljanu tafsiri, kuma ba za mu samu ƙarfin gwiwa ba. Amma tun da mutane aka zo yi wa mutane suna saurara, to yana sa a ci ƙarfin gwiwa, kuma ya nuna mutane suna gamsuwa ɗin da abin da ake faɗa. To wannan alhamdulillahi rabbil alamin, ba iyawanmu, ba iliminmu, ba hikimanmu, wannan duka yin Allah ne, Allah ne ya ga dama, kuma mun gode masa akan wannan. A ƙarshe ina addu'o'i na musamman waɗanda kai maganan sun riga mu gidan gaskiya aka ta lissafowa ɗin nan. Muna roƙonka ya Allah, duk ayyukan da muka yi a wannan ɗin, Allah ka kai musu kamisho na lada. Allah ka kai musu kamisho na lada. Waɗanda aka ce ba su lafiya, wasu ba su iya fitowa suna ji. Allah kai ne mai ba da lafiya, kai kaɗai, ba wanda ya isa ya ba da lafiya ko min iliminsa a likitanci. Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka ba su sauƙi, zo mu ci gaba da mu'amala kamar yadda ake yi. Ya Allah, duk wanda ya cire sisinsa, ba da lokacinsa, ya ba da shawarinsa, kowa, Allah ka masa kyakkyawan sakayya da alkhairi. Mu a ƙaƙida mu ta Ahlus sunna ba ma manta da shugabanni. Gwamna ɗan anguwan nan ne, kuma duk wanda ya zo anguwan nan wallahi dole ya yaba. Duk inda ka shiga kamar a Abuja kake. To muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Duk abubuwan da yake na alheri Allah ya ɗora shi akan daidai. Duk abun da yake akwai kuskure Allah ya hana shi. Duk abun da ya zama zai yi daidai Allah ya bashi wazirai na kirki su bashi shawari mai kyau. Duk abun da zai kawo Gombe ci gaba da zaman lafiya da ƙarin ƙaruwar arziki, muna roƙonka ya Allah ka ɗora wannan gwamna a kayi kuma ka taimake shi ka shige masa gaba. Duk abin da zai kawo masa cikas, ya kawo Gombe cikas ko a harkar rayuwa ko a harkar kasuwancinta, Ubangiji ta'ala muna roƙonka ka kau da mu duka daga kai. Ubangiji ta'ala, shugaban ƙasa da sauran shugabanni duka Allah ka sanya musu tausayin talakawa a zuciyarsu. Mu kuma Allah ka hana mu yi musu bore, dan bore ba aƙida ce ta Ahlus sunna ba. Babu bore, babu zanga-zanga, babu tada fitina, babu tsinewa shugabanni akan mambari, babu zagin su, sai dai musu addu'a. Mu addu'a na alheri muke musu, dan idan sun shirya mun shirya. Imamu Shafi'i ya ce law kanat li da'watun mustajaba la da'awtu biha lis-sultani. Yace da in na yi addu'a guda ɗaya Allah zai karɓa, shugabana zan yi wa. Yanzu in gwamnan Gombe yayi kiliya, duk mun yi kiliya. In shugaban ƙasar Najeriya yayi kiliya, duk mun yi kiliya. Amma in ni kaɗai na yi kiliya, iya gidana ne. Amma in shugaba ya to duk ya shafi kowa. Shi yasa shugaba ko azzalimi ne a sunna ba a masa bore. Malamai sun ce alfu sanatin tahta imamin ja'irin khairun min yawmin bila imami. A yi shekara 1000 a ƙarshen azzalimin shugaba ya fi akan a yi rana ɗaya ba shugaba. Wani yanzu in ka taɓa shi sai ya zagi ɗan sanda. Ba na ce 'yan sanda duka mutanen kirki ba ne, amma ko baka isa ka ce duka na banza ba ne. Na sani a 'yan sanda akwai ɓata gari ana samu, kuma akwai na kirki. Tunda mun gani a Kano 'yan sanda sun yi musabakar karatun Alƙur'ani. Wannan na banza ne? To hada masu tafsiri, ɗan sanda mai tafsiri, ɗan sanda mai jan baki, na banza ne wa'annan? To sai wani ya ce 'yan sanda gaba ɗaya banza ne, kuma ƙarya yake. To duk yanda muƙaddara 'yan sanda suna zaluntanka, da yau 'yan sanda za a ce 'yan sanda sati guda duk mai laifin da kuka gani kar ku ce mar komai. To in Allah ya da rigiman da za a yi a ƙasan nan a sati guda, a shekara ba za a iya warware ta ba. Kotuna sai sun cika bayan sati. A hakan duk yanda kake gani in dai shugaba ne, to akwai abin da ya tare fiye da in ba shugabanci. Ka je ka samu Libya da shugabanci biyu ake yi. Ka je ka samu Mali da shugabanci ake yi, biyu ake yi. Ka je ka samu irin su Lebanon da ina da wannan su, ka je ka zabi Somalia, wataran gwamnatin gwamnati, wataran 'yan tawaye gwamnati, ya ake? To yasa in ba shugabanci ba al'umma. To mu addu'a ne tsakaninmu da su, Allah ya ɗora su akan daidai. Ubangiji ta'ala ya mana kyakkyawar sakayya da alkhairi. Bai kamata in yi dogon jawabi in tsawaita ba. Ni ne nafi kowa magana tun da aka fara tafsirin nan. Duk wanda ya ji na faɗi abin da ya bata masa ya haƙuri ya yafe, ba da niyya ba ne. Ni ma kuma in akwai wanda ya mu abu babu ma kuma na yafe. Muna roƙon Allah Ubangiji ya taimake mu. Ina ga wannan shine ƙarshen jawabi na.
Muna roƙon Allah ya ƙara nuna mana Ramadan kamar yadda Malam Ali ya faɗa, a awaman wa a awama, shekaru bayan shekaru masu yawa, da imani da wadata da kwanciyar hankali. Kuma a ƙarshe mu je mu taiwa ƙasar addu'a, wannan harkan tsaro Allah ya kawar, tsadar rayuwa Allah ya kawar mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Baya da saboda haka.
Sallallahu.